Dodo da Dauda. Haka nake farin cikin gabatar muku da ɗan takararmu na gwamna a jam'iyyar PDP.
Power! PDP! Nigeria! Zamfara! Sanatan ku na yamma! Ɗan takarar Anka da Mafara! Ɗan takarar Anka da Mafara! Ɗan takarar Anka da kewaye! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله
ونعم الوكيل.
حسبنا الله حسبنا الله
ونعم الوكيل. ونعم الوكيل.
‘Yan uwa, a yi haƙuri a ɗan shiru. ‘Yan uwa na wannan ƙaramar hukumar Anka, mazan ku, matan ku, da Assalamu alaikum. Ina kuma ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan wuri ya nuna mana. Allah ya saka ya tabbatar muku babban dalilin shiga na siyasa shine irin da muke ciki a wannan ta Zamfara. Yau idan kuka duba, ta addabi kowa a wannan jiha tamu, a wannan local government tamu. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in jajinta ma al'ummar jihar Zamfara da al'ummar da ke wannan ƙaramar hukuma ta Anka da wanda suka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Wanda ke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah ya kauda mana da zafi. Wannan abubuwa da ke ba komi ba ne ba illa zaluncin shugabanni. Ina tabbatar muku da ikon Allah, da ikon Allah, idan Allah ya ba mu wannan mulki na gwamna, Zamfara za ta zauna lafiya. Tsaro shi ne mahimmancin abu wanda za mu yaƙe shi da ƙarfinmu, da kuɗinmu, da kuma ikon Allah. Saboda me? Idan babu tsaro a jiha, babu abin da za a yi. Shin kuna zuwa gonakinku? Kuna sana'a? Matanmu kuna sana'a? Yaranmu akwai sana'a? Inna lillahi. To da ikon Allah nesa ta zo kusa. Za mu ba tsaro mahimmanci yadda kowa zai kwanta lafiya, ya tashi lafiya da ikon Allah. Idan mun samu tsaro, za mu tabbatar da ɗiyanmu da jikokinmu sun je makaranta, don dole ne mu ba ilimi mahimmanci. Yau idan ka duba duk Najeriya, yau mu ne na ƙarshe a maganar ilimi. Wa iyazu billah, Allah ka mana sauƙi. Kiwon lafiya babu shi. Asibitin kuna samun magunguna? Kuna da likitoci? Sana'a fa? Subhanallahi. Ba ku iya zuwa gonakinku, ba ku iya yin komi, komi ya taɓarɓare a wannan ƙasa namu. Da ikon Allah za ku samu canji idan mun kafa mulki. Za mu yi muku adalci da ikon Allah, za ku san cewa akwai shugabanni adalai in Allah ya yarda. Saboda haka muna nan, na riga na rarraba 'yan littattafai nan gefe na ƙudurina da manufofina akan wannan tafiya ta neman gwamnan jihar Zamfara.
Idan kuka karanta za ku samu kyakkyawan bayani wanda za ku gamsu. Saboda haka ina kira gare ku, ku fito da ƙwanku da kwarkwatuku ranar zaɓe ku zaɓi PDP. Kun yi alkawari? Ina amfani da wannan dama kuma in ƙara tunatar da ku akan cewa kowa ya je ya anshi katin zaɓen shi. Idan ba ku da katin zaɓe, babu abin da za ku iya yi. Ba za mu iya ceton kanmu ba idan babu wannan katin zaɓe. Saboda haka kowa ya je ya anshi katin zaɓen shi. Alhamdulillahi, an ƙara kwanaki an san wannan kati. Ina roƙonku ku tabbatar da cewa kun je kun anshi wannan kati. In an ji ranar zaɓe, kada wani ya zo ya maku barazana, don na san tun da sun riga sun ga cewa za su faɗi, za su yi amfani da ƙarfi da irinsu don su zo su tarwatsa ku. Babu wanda ya sai tarwatsa ku. Jami'an tsaro, muna roƙonku kan ku yi mana adalci. Muna roƙonku 'yan sanda, sojoji, civil defense, ku yi mana adalci, don kuma za mu yi muku adalci ko za mu yi muku gyara insha Allahu. Mun san irin matsalolin da kuke fama da shi, saboda haka a shirye muke mu ba ku goyon bayan da za a kare rayukan al'umma insha Allahu. Saboda haka ina ƙara godiya ga wannan ƙaramar hukuma ta Anka kan wannan soyayya da ƙauna da aka nuna ma wannan jama'a tamu da wannan al'umma gaba ɗaya da jam'iyyar PDP. Assalamu alaikum.